بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 6 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, miladiya 12 huɗu. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mun shiga wannan shekara a sa'a. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Allah Ubangiji ya sa wannan shekara ta zama mana shekaran alkhairi. Kar mu manta da addu'o'i na neman muwafaka da dacewa a wannan shekara, saboda shekara ne da take kan tsini da wahalar rayuwa da al'umma suke ciki da garari. To ya zama dole mu koma zuwa ga Allah, mu fake da Allah, mu yi iltija'i da Allah, mu nemi taimako a gurin Allah. Ba wanda zai iya taimakon mu in ba Allah ba, ba wanda zai fitar da mu cikin kuncin da muke ciki in ba Allah ba. Duk abin da kake gani na dabarbarunka da hikimanka da wayonka, idan ka bar Allah ka kama dabarbarunka, to Allah zai barka da dabaranka. Amma ka fara dawowa zuwa ga Allah, sannan sai ka bi al-asbab. Ma'ana in ka dawo ka dogara da Allah, ka bi Allah, ka roƙi Allah, ka nemi yardan Allah, to sai ka koma zuwa ga kuma sababi wanda Allah ya ce ka riƙe shi ne zai kai ka zuwa ga najahi da nasara da cimma abin da kake nema. Saboda haka a daidai wannan gaban ma nake so zan yi kira zuwa ga 'yan uwana matasa akan shirye-shiryen da ake yi na zanga-zanga saboda halin da al'umma suke ciki na wahala da kuncin rayuwa. Hakika ni kai tsaye ba zan ce ba na goyon bayan zanga-zanga ba, amma kuma ina son na faɗa ma 'yan uwana matasa maganan da ko suna so ko ba su so, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba. Alhaqiqatul murra, zanga-zanga kaɗai ba shi ba ne mafita. Zanga-zanga yana da abubuwansa na ijabiyat da salbiyat, positive da negative, kuma ya kamata a kula da kowane ɓangare. Lil harbi sahatuhu wa lil umrani mawdi'uhu la yuqifu haza zaka. Ɓangaren wannan zanga-zangan yana da nasa alfanu, sannan kuma yana da nasa matsalolin. To yana da kyau mutum duka ya duba, sabila da kar mutum sai ya zo ya tsinci kansa cikin damuwa mai rintsi, sannan ya zo yana cewa ai ba a faɗa masa ba. Kuma kar mutum ya zaci cewa wai kullum da a faɗa masa abin da ransa yake so ne. Ba haka ba ne. Shi wanda zai baka irshadi, ya baka shiriya, zai baka magani ko mai zaki ko mai ɗaci, kai kuma za ka haƙura ka karɓa. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu waqna bi jahlika in jafauta mu'allima. In ba za ka iya shan magani ba, za ka yi rashin kunya wa likita, to ka haƙura da cutanka. In ba za ka iya wato bin biyayya wa malami ba, to ka haƙura da jahilcinka. To lallai mu sani wannan zanga-zanga yana da matsalolinsa, yana da matsalolinsa. Mu duba kammiya na yawan matasa da muke da shi, matasan da ba su da karatu, matasan da muke ƙoƙarin mu shawo kansu daga harkokin daba da shaye-shaye, matasan da rashin ingancin karatu a ƙasan nan ya karya musu lagonsu na son su yi karatu, matasan da suka je suka yi karatu suka dawo suke zaune da takardu babu aiki. Su ne mafi yawa. Matasa sun yi yawa a ƙasan nan. Kuma matasan nan galibi muna da wani ruhi na ƙuruciya, muna da ruhi na muƙawama, kuma ba tare da tadabburul awaqib ba, ma'ana tunanin me zai je ya dawo ba. Matashi dole yana son ya samu murshid, murshid wanda zai shiryar da shi, ya ba shi shawari, ya ce masa ga yanda za ka yi, ya samu gaida wanda zai shiryar da shi. Saboda haka in an ce za a yi zanga-zanga, matasa ne mafi yawa. To kuma matasan nan mun san halin da al'ummanmu suke ciki na rauni akan ɓangarori da yawa. Saboda haka ya zama dole mu san cewa wato waɗanda idansu ya rufe ba su da ilimi suna da yawa. Kar mu zo muna ƙoƙarin mu samo ma kanmu ‘yanci kuma mu samo ma kanmu kharab, mu samo ma kanmu dimar, mu jawo ma kanmu matsaloli, sabila da matsala da yawa yakan je ne ya dawo kan talaka.
Ƙasashen da suke zanga-zanga da mu da su ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne ƙasashen. Kuma zanga-zanga ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Duk wanda ya ce haramun ne ya yi ƙarya ma Allah da manzon Allah. In dai har ana zaluntanka, Allah bai yarda maka kai shiru ba. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah ya yi izini ma wanda ake zaluntansa ya nemi haƙƙinsa. Amma kuma dole in za ka nemi haƙƙinka, ka neme shi da dabara da hikima. Ka neme shi ta yadda ba za ka je ka sake dilimiyar da kanka ba. Ka neme shi ta hanyar da insha Allahu kana tsammanin za ka yi nasara daga ƙarshe. Kuma kar mu tsammaci cewa magani na farko, lamba one, lamba one, da kun ƙi da kun so, da kuna so a faɗa da ba ku so a faɗa, shine kowa ya gyara kansa gwargwado. Ba mi'a bil mi'a ba, babu wanda yake da tsarki irin na mala'iku ko tsarki irin na annabawa. Amma shi wannan fauda ɗin babu tausayi, babu jin ƙai, babu gyara, babu karɓan gyara, babu abubuwa da yawa. In kana maganan gyara, ka gyara kanka. Gyara kanka nan in kai, Allah ya kalle zuciyanka, ya kalli gyaran da kake so kai, sai Allah ya kawo maka mafita. Ka roƙi Allah, ka koma zuwa ga Allah. Akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar masahabbansa lokacin da bakin ciki ya yi tsanani da wahalar rayuwa da sauransu da damuwa. Annabi ce ku je ku yi irin wannan addu'o'in, ku je ku yi kaza. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Annabi ya ce da a ce annabi Yaqub da ya yi ta neman Allah ya dawo masa da ɗansa Annabi Yusuf, yana kuka yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat ainahu min al-huzni wa huwa kazim. Da an bashi la haula wala quwwata, da an shige gurin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda aka ba ma annabi Yunus. Wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi. Annabi ya ce wannan addu'an na annabi Yunus ismul a'zam ne da in ka roki Allah da shi Allah zai amsa. Ka nemi kiyayewan Allah, Allah zai kiyaye. Addu'an da annabi ya ba mu sayyidatuna Fatima, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis Allahumma aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Waɗanda duka addu'o'i ne waɗanda za su fitar da kai cikin garari da damuwa, kuma ka dawo ka yi iltija'i zuwa ga Allah. Amma duk wanda zai ce maka wai kawai a fito a yi ta a yi iya shi ne. Na ɗauko biredi na bata, tana ta ci kamar ba nutsuwa a jikinta, sai da ta ci wannan abin ta ɗan sha ruwa, sai na ga ta ɗan dawo nutsuwa a jikinta. Sannan aka nemi shinkafa da sauransu aka bata. Ana cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk wanda ya ce muku haka kawai ya ha'ince ku, ko ya faɗi iya abin da yake so ya faɗa, sabila da yana tsoron kar ya ce muku kaza ku zage shi ko ku masa wani abin nan. Shi kuma malami dama dole zai faɗi abu ko da na da daɗi ko mara daɗi. Wannan zanga-zangan yana da ijabiyat ɗinsa, yana da salbiyat ɗinsa, kuma dole ka sani, dole ka kwana da sanin haka. Abincin kwana nawa ka ajiye a gidanka? Abincin sati nawa kake da shi? Matasa rikitattu idan suka balle, ya za a yi a tare su? Wanda matasan nan da yawansu ba su yi karatu ba, wani abu ma na daba yana motsawa da ka ga ana ƙoƙarin tare-taren yadda za a tare su. To ina a ce sun balle da wannan tsananin yunwa da fatara da bala'i da ake ciki. To ilallahi awwalan, a fara komawa zuwa ga Allah. Ilallahi awwalan, wallahi wallahi duk mai son ya ga sauƙi a rayuwarsa, wallahi ya koma zuwa ga Allah. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wani zai iya cewa ƙasashen waje su ai sun yi kaza sun yi kaza, duka kai daban su daban, arewacin Najeriya daban, wani waje daban, ƙalubalen mu na nan daban, ƙalubalen wasu wajaje daban. Dole sai mun kalli waɗannan ƙalubaloli ɗin da yawa.
Matsalolin rikici na kabilanci, rikicin manoma da makiyaya, rikicin yankuna, rikici iri-iri. Kuma kullum a rikicin nan yau za a ce an kashe a can, an kashe a can, an kashe. Wa ake kashewa? Talaka. To lokacin da bala'i ya far maka, in ka bazama baka sa nutsuwa ka koma zuwa ga Allah ba, sai ka je ka dawo zuwa ga Allah. Malaman nan dai suna nan, suna da kimansu da darajansu, sai dai wanda suka zubar da mutuncinsu. Amma akwai na Allah ba su karewa. A saurara musu, a koma zuwa ga Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. In musiba ya same ka, akwai yanda Allah ya nuna maka ka koma. Amma zallan tunanin cewa wannan abubuwan na fito da sauransu, yani saura ba zai kawo abin da muke tsammani ba 100%. Ni ban ce kar a fita ba, amma wanda zai fita ya san da wannan. Kuma a faɗa wa mutane gaskiya, inda a faɗa musu abin da suke so, to bayan an faɗa musu abin da suke so ɗin, a biyo musu da shi da gaskiya don su ji su kwana da sanin haka. Matashin shekara 18 zuwa shekara 30 bai san fitina ba, sai dai waɗanda suke yankunan da ake fitina. Kuma wanda suke yankunan da ake fitina ba su neman wata abu yanzu na fitina, ba su nema. Kuma ba wai an ce zanga-zangan fitina da a fito ai ba, a'a, abin da ya sa duk lokacin da aka kira ta dole sai an rabo ta da fitina, sabila da makiyan suna da yawa. Abu ne na makirci da kulle-kulle. In ba dan addinin musulunci da yake da tasiri a yankinmu ba, da arewa ta ƙone kurmus da sauransu da su ne. Amma ba dan haka ba ta ƙone kurmus kurmus, wallahi kurmus, saboda magauta waɗanda da su fito cikin al'amarin, ku manufanku daban, wasu kuma da khibra. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. In kuma Allah ya ƙaddara za a fita, Allah ya kaɗe mana fitina. In kuma wannan fita ba alheri ba ne, Allah ya daƙushe ta, ya daƙile ta. Allah ya kawo mana mafita ta yadda ba mu tsammani. Allah ya kawo mana mafita ta yadda ba mu tsammani. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna babu ma ja fi tawadu'i rasulillahi, babun da yake mana bayani akan tawadu'un manzon Allah. Mun karanta hadisin Ali ibn Hujr da ya ce Suwaid ibn Abdul Aziz daga Humaidu daga Anas ibn Malik ya ce anna imra'atan ja'at ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, wata mata ta zo gurin manzon Allah. Faqalat, sai ta ce inna li ilayka haja, ina da bukatan da nake so na faɗa maka ya Rasulullah. Faqala, annabi sai ya ce mata ijlisi fi ayyi tariqil madinati shi'ti ajlis ilayki, ki zauna a kowane hanya na cikin hanyoyin Madina, ki jira ni, zan zo na saurari bukatan da kika zo da shi. Wannan kaskantar da kai ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya sauraron yaro, ya saurari babba, ya saurari mai raunin hankali, ya saurari kowa. Annabi shine mafi ilimi, ba wanda ya kai annabi ilimi. Professors suna samun ilimi ne gurin manzan Allah. Iyayen profesoci ma a gurin manzan Allah suke samun ilimi. Amma in aka ɗauko profesa aka zo aka ce ya yi magana da kai, sai yana maka maganan da ya fi ƙarfin hankalinka, ka gagara ka gane. Kamar misali a ɗauko profesa a saka shi a 'yan aji na nursery ko kuma play class ake cewa ko menene, ajin wasa na yara, a ce profesa ya karantar da su. Ya yi dai ya karantar da su, bare iya ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi ilimi, amma duk rashin iliminka in ka zo kana magana da manzon Allah, sai annabi ya baka ilimin da za ka gane. Baya magana da abu da mu da abin da ba za mu gane ba. Lam yantahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi a'ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghairu munfakhimi. Annabi bai zo mana da abin da hankalinmu ba zai gane ba, bayan shi yafi kowa ilimi, wanda in zai yi magana a matsayinsa da ƙwaroluwan iliminsa duk duniya duk kaunu babu wanda zai iya ganewa. Tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu fahum hajarun wal mustafa al qarmu yaqutu Fataha tajalli zati bal huwa ainuha wa mulkul alimin hakaza wa malakutu. Dukkanin halittu gaba ɗaya a ƙutu ne, annabi kuma shine mene? Wato shine yaqut a cikinsu, shine ainur rahmud, shine wanda Allah ya bashi komai. Suti wa ainu zati wa ainu sifat. Wannan duka rumuz ne da sufa suke magana da shi. Allah ya ƙara ma annabi Muhammadu wasila. Saboda haka wannan yana cikin falaloli na manzan Allah a babun tawadu'u. Mace mai raunin hankali ta zo gun manzan Allah ta ce ina da bukatan da nake so na faɗa maka. Annabi ya ce a hanyoyin Madina. Yanda za ka gane cewa abin ya yi nisa a hankali dangane da wanda suke so su kawo suka cikin hadisin, annabi bai ce je ki wani ɗaki ki jira ni ba, bai ce je ki gidana ki jira ni ba, bai ce je ki gida mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Allah ya ƙara ma annabi wasila. Kuma waɗannan musibin ma da ake ciki, sadaka fa yana cikin abin da yake kawar da musiba. Sadaka da kake ganinsa. Ka ga mutum yana cikin yunwa ka ciyar da shi, ka ga mutum yana jin kishirwa ka shayar da shi. Jabrul khawatir. Jabrul khawatir shine mutum lokacin da ya karaya. A zamanin Annabi Dawud alaihi salam, aka ce Annabi Dawud yana zaune sai ya ji sallama, yana zaune da jama'ansa. A cikin jama'ansa akwai wani matashi kyakkyawa. Sai Annabi Dawud mala'ikan mutuwa ya zo masa. Shekara 80 a duniya. Saboda haka kunci da bala'i, sadaka yana yayewa. Ibn Anas bin Malik wa yujibu da'watal abdi wa kana yawma bani Quraiza ala himarin makhtumin bi hablin min lifin alaihi ikafun min lifin. Daga Ali ibn Hujr, Ali ibn Mashar ya ba mu labari daga Muslim al'awar daga Anas ibn Malik ƙala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'udul marida, manzon Allah yakan je ya gaishe da mara lafiya. Wa yashhadu jana'iza, manzon Allah yakan je sallan janaza. Idan mutum ya mutu, annabi yakan je ya sallaci gawansa. Wa yarkabul himara, annabi yakan hau jaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san jaki ko a zamanin da babban mutum baya hawa jaki, sai dai ya hau doki, dokin ma na alfarma. Amma manzon Allah yana hawa jaki. Aka ce akwai ranar da manzon Allah ya fita ziyara wata ƙabila, sai aka haɗa, annabi ya je ne a kafa, sai aka haɗa manzon Allah da wani khadimi tare da jaki. Aka ce ya wato khadimin ya ba wa manzon Allah jaki, annabi ya dawo gida. Ma'ana ya ja akalan jakin, sai annabi ya zo gida sai ya dawo da jakin. Annabi sai ya ce ma khadimin to dai goye shi akan jakin su hau su biyunsu. Sai khadimin yana ganin ya za a yi, ni ina bawa, ya za a yi kuma mutum biyu su hau jaki? Annabi ya ce idan ba za ka yadda a yi haka ba, to ni ba za ka ja ni kana ƙasa ni ina sama ba, sai dai ka koma. Sai da ya yarda akan haka, akan haka suka tafi da manzon Allah. Wa yarkabu ahyanan himaran wa taratan jawadan wa hinan rajilan yataqallabu.
Wani lokaci yakan hau jaki, wani lokaci ya hau doki, wani lokaci ma ka gan shi a ƙasa yana tafiya babu ruwansa, sallallahu alaihi wasallam. To wa yarkabu alhimara, annabi yakan hau jaki. Wa yujibu da'awatal abdi, annabi yakan amsa gayyatan bawa. Inda bawa dai ce ina gayyatan ka, ka zo ka ziyarce ni, sai annabi ya je. Inda bawa zai ce ina gayyatan ka, ka zo mu yi wani magana, annabi zai je ya saurare shi. Wa kana yawma Bani Quraiza, ranan Banu Quraiza, manzan Allah ya zo ala himarin, akan jaki, makhtumin, wanda wato an yi mishi linzami, bi hablin, da igiya, min lifin, na kaba, wa alaihi ikafun, kuma an masa shimfiɗi, min lifin, shi ma na kaba. Ma'ana linzamin ba na alfarma ba, sirdin ma ba na alfarma ba. Linzami ba mai alfarma ba, siddi ma ba mai alfarma ba. Ba wai kawai in da a fito dole sai an caɓa ado an yi wani abu, a'a. Manzan Allah yakan hau jaki, manzan Allah yakan hau doki, dokin ma babu linzami. Na sha faɗa mana a babin jarumtan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzan Allah yake kula da wanda yake shugabanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ranan da ana Madina aka ji wani tsawa ko kwa fashewan wani abu da sauti mai ƙarfi, sai da duk mutanen gari jarumai an fito ana shawarin wa zai tunkaru gurin, sai aka ga annabi ya dawo akan doki, dokin ma ba linzami. Ma'ana annabi ya yi sammako da wurwuri, kafin wani ya tashi ma annabi ya tashi. Annabi yana ce lan tura'u, lan tura'u, ku koma, ba abin tsoro ba ne, ba abin da zai same ku, ba abin da zai same ku. To haka al'amarin manzan Allah yake. Shugabancin manzan Allah ba shugabanci ba ne irin na shugabannin duniya. Duk da sahabban manzan Allah suna girmama manzan Allah fiye da yadda kowace mutane suke girmama shugabansu. Don haka Suhailu ya faɗa ya ce wallahi inni ji'tu Najashi wa mulkahu wa Kisra wa mulkahu wa Kaisara wa mulkahu wa ma ra'aitu aqwaman yu'azzimuna sayyidahum ta'azima ashabi Muhammadin Muhammadan. Yace na je Kisra, na je da suke girmama shugabansu kamar yadda sahabban annabi suke girmama annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shine daga cikin abubuwa masu saka tausayi da jin kai dangane da yanayin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzan Allah Al-Miqdad bin Amr, aka ce ya zauna cikin wasu jama'a, sai ana caɓi, waye kunna ruwa? A musu magana to su kashe. Sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Miqdam bin Amr yana taɗi da wasu, sai suke cewa da Allah kuna iya zama guri ɗaya da manzan Allah? Ya ce ƙwarai muna zama guri ɗaya da shi. Kuma kuna iya musafaha hannu da hannu da shi? Ka ce ƙwarai muna musafaha da shi, mu ci abinci tare. Suka ce wallahi in mu ne ba da mu bar annabi ya taka ƙasa ba, ballantana da muna ɗaukansa ne akan kafaɗunmu. Sai ya yi dariya, sai ya ce ba ku sani ba. Ya ce akwai waɗanda sun rayu da manzan Allah, su suka fi cancanta su ba da kariya ga manzan Allah, amma sun rayu da shi, Allah bai saka imani a zuciyarsu ba, ba su iya taimakon manzan Allah ba. Sau da yawa mutum yakan yi burin abin da in ya samu kansa a wannan mawkifin ba zai iya ba. Shine abin da Huzaifa ibn al-Yaman yake faɗa ma wasu, yana ba su labarin Khandak. Yake ce musu ba zan manta ba ranar Khandak, annabi ya fito da mayaƙan da za su yi masa rakiya, muna zaune muna tafe, wannan ya zo ya nemi uzurin ƙarya, ya ce biyutuna aura gidajenmu ba mu da abin da damu ci. Ya ce mutane sama da 100, wannan ya zo ya yi ƙarya, annabi ya ce masa ba komai ya tafi. Ya ce gashi suna da ikon su taimaki manzan Allah, amma suka ƙi taimakon manzan Allah, suka yi munafurci wa manzan Allah. Annabi ya yi haƙuri.
Bai tilasta musu tsaya ba, annabi ya ce ku tafi. Duk wanda ya zo ya ce ni gidana akwai damuwa, baran iya fita ba, annabi sai ce to an ɗauke maka. Ni ma har Allah Ubangiji yake cewa afallahu anka lima azinta lahu, Allah ya maka afuwa da baka musu izini ba, da ka bar su, an ce dole su fita dan a gane suwaye munafukai, suwaye masu gaskiya. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam to kankan da kai irin na manzan Allah, to sai dai a yi shiru kawai. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Haddasana Wasulu bunu Abdul A'la haddasana Muhammad ibn Fudayl an al-A'mash an Anas bin Malik qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yud'a ila khubz ash-sha'ir wal ihala as-sanikha fayujib ولقد كانت له درع عند يهودي فما وجد ما يفكها حتى مات صلى الله عليه وسلم. Wasil bin Abdul A'la ya ba mu labari, Muhammad bin Fudail ya ba mu labari daga Al-A'mash daga Anas bin Malik qala ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yud'a ila khubz ash-sha'ir, akan gayyaci manzon Allah ya zo a yi walima ko a gayyace shi abinci, abincin waina ne na alkama, wal ihala as-sanikha, da kitse wanda tsaban dadewa ta lalace, kamar irin kitsen rago na sallah da da a ajiye har ta lalace, to misalin wannan wal ihala as-sanikha, da kitse wanda ya fara gurbata ya fara hamami, fayujibu, kuma manzon Allah ya je ya ci, kuma in ya ci ba zai kushe abincin ba. Annabi ba a taba kawo masa abinci ya kushe ba. La yazummu zawaqan, la yamdahu zawaqan wa la yazummuhu, baya gwada abinci ya ce daɗi ya yi santi, kuma baya zagin abinci. Walaqad kanat lahu dir'un inda yahudiyyin, annabi yana da silke a gurin wani bayahude da ya bashi jingina, fama waje da ma ya fukuha, annabi bai biya wannan bashin ya karɓi wannan jinginan ba hatta mata har sai da ya mutu. Abinci ne a gidan manzon Allah, annabi da yi roƙo baya roƙo, baya roƙo, shi ya koyar ya ce kar ka roƙi kowa. Wa izasta anta fasta'in billah, roƙi Allah, halitta ba zai iya baka komai ba. Wallahi in ka dogara da halitta ka taɓe, roƙi Allah. Yau ka roƙi wannan, gobe ka roƙi wannan, gobe a'a, akwai raunin da zai iya samun ka, amma fa wanda suka kai wallahi duk raunin da ya same su ba za su iya roƙon ɗan adam ba, duk raunin da ya same su. Ai Allah ya faɗa mana su lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kar ka roƙi kowa, in wahala yayi wahala ka daure kai sumud, ka wadata da kanka, shine mafi girman wadata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin wani hadisi yana cewa ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allah laka takun agnan nas, wa asin ila jarika takun mu'minan, wa ahibbu li nafsika lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah, ka kiyaye haramun, sai ka zamanto kai ne mafi bautan Allah. Ko baka kwana sallah, in dai ka kiyaye haramun to kai ne a abadan nas. Ka yarda da abin da Allah ya baka na arziki, sai ka zama mafi wadata. Duk girman kan da mutum da ya maka in baka roƙe shi ba sai dai ya yi ma kansa, ina ruwanka da shi. Kyautata wa makwabcinka ka zama mumini, sannan ka so wa mutane abin da kake so ma kanka, sai ka zama musulmi. To ka zama haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama silkensa yana gurin jingina a gumba Yahudi, ya auni hatsi, hatsin da bai shige mudu 10 ba, domin ya toshe yunwan gidansa. Har annabi ya yi wafati bai biya kuɗin ya karɓo silkensa ba.
Ga sahabbansa nan da suke iya ɗauko abin da suka mallaka na duniya gaba ɗaya su bashi su ce yanzu ba ni da komai a duniya sai Allah da manzan Allah. Ka yi ƙodugo, ka fasa dutse, ka yi kwasan kashi, kai ka yi tonan rami da tonan rijiya, ya fi maka alkhairi akan ka je kana roƙon mutum. Roƙo ya fi maka alkhairi, saboda in ka roƙi mutum ka zubar da ƙwarjininka, ka zubar da ruwan fiskanka. Gobe in ka zo sai ya rufe gidan shi, in yana ganinka da daraja sai ya bar ganinka da daraja. Sai dai idan ta zamo ba makawa, ba makawa, sai ka roƙa bisa lalura, amma ba ka bai da ita sana'a ba. Wanda ya mayar da roƙo sana'a to ƙasƙanci kan ya same shi kenan. Allah ya raba mu da roƙo. Allah ka sa kar mu je mu tsaya a kofan halittunka. Allah ka wadatar da mu da kai ga barin waninka. Allah ka hana mu ƙwanƙwasa kofan kowa sai kofanka. Allah ka hana mu dogara da kowa sai da kai. Allah ka sa kar mu nema a gurin kowa sai kai. Allah ka sa duk abin da ake nema kafin mu nema ka kawo mana cikin sauƙi. Masu bayarwan Allah ka tirsasa su su zo su bamu, ba sai mun je mun musu, mun duka musu ko mun yi kwaram a gurin su ba. Albarkan manzan Allah, kuma Allah dai iya haka. Allah ya sa mu dace. Shine yace walaqad kanat lahu dir'un inda yahudiyya, annabi yana da silke inda yahudiyin, annabi yana da jinginan silke da ya bayar abun ba Yahudi. Fama wajada ma yafukhuha hatta mata sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai toshe wannan bashin ba har sai da yayi wafati aka biya ba yahudan aka karɓo silken. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود الجفري عن سفيان عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن إبان وبن أبان عن أنس بن مالك قال حج رسول الله على رس وعليه قطيفة لا تساوي 4 دراهم فقال اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Mahmud bin Ghailan, Abu Dawud al-Jifri ya bamu labari daga Sufyan bin Rabi bin Sabi, daga Yazid bin Aban, daga Anas bin Malik kala ya ce hajja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi hajji ala rahalin rassin, akan abin hawa wanda abin hawan shimfiɗin da yake kansa shimfiɗin gaba ɗaya ba zai shige dinari 4 ba. Sai annabi ya ce ya Allah ka karɓi wannan hajji, ka sa hajji ne mabruran wanda babu riya kuma babu neman wani ya ji ya ce na yi. Har yanzu dai yana nuna mana tawadu'un manzon Allah wajen abin hawa da gudun duniyan manzon Allah wajen abin hawa. Zai hau abin hawan da dagaci ba zai hau ba, amma shine shugaban duniya gabaki ɗaya. Aka ce Sayyiduna Umar lokacin da Khalid bin Walid ya buɗe Ƙudus, bayan ya buɗe Ƙudus sun ƙi su bayar da makullin Ƙudus. Ma'ana lokacin da futuhat suka kai har zuwa Ƙudus, sai waɗanda suke riƙe da makullin Ƙudus suka ce ba za mu ba da makullin ba, akwai sifan wanda aka ce mana shi zai karɓi makullin, sai ya zo za mu ba shi. Khalid bin Walid ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Umar ya ce ya Umar, na yi kaza na yi kaza, saboda haka ina son ka zo ka buɗe Ƙudus da kanka. Sun ce ba za su ba da ki ba sai mai sifa kaza da kama kaza da kama kaza. Sayyidina Umar ya taso ya zo, rigan Sayyidina Umar a yayyage an yi ɗinki, a yayyage an yi ɗinki. Sayyiduna Khalid bin Walid yake ce ai kafin a je gurin taron da za a karɓi ki ɗin a haɗu da su, sai a je ka canja kaya ka shirya. Annabi sai Sayyidina Umar sai ya ce nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa izabtagaina al-izzata min ghairi al-islam huwa matabtagaina al-izzata min ghairihi azallana Allah. Mu mutane ne da Allah girmama mu da musulunci, in muka nemi ɗaukaka ba tare da musulunci ba Allah sai ya kaskanta mu. Haka Sayyidina Umar ya fita, tufafinsa yana yayyage wani yanki kuma an ɗiɗɗinke wani yanki. To.
Lallai mutum ya san cewa izza a duniya ba shi ba ne mubahati da kuɗi da kaya da dukiya da motoci. Izza a duniya shine ka wadata ga barin hannun abin da yake hannun mutane. Izza a duniya shine ka ci halal, kar ka ci haram. Izza a duniya shine ka sadaukar da rayuwanka don taimakon al'umma. Izza a duniya shine ka dawwamar da ambatanka bayan shekara dubbai, ana tunawa a ce an taɓa yin wani mutum da ya yi ma al'umma kaza. Amma ka zauna daga cikinka sai 'ya'yanka sai gidanka sai motocinka, wannan kayi rayuwa ne shekeke wanda idan ka mutu shikenan ka zama ahadisu samiru sahari, labarin da bara ma a iya tuna labarin ka ba ma. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan, dama mun fara karatun lokaci ya ƙure. Wancan satin na ba da addu'a kuma ya zamanto a ciki ko karatun ba su yanke ba, to zan maimaita shi a wannan satin insha Allah. Wancan addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sahabinsa yana karanta wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzon Allah ya ji sahabinsa yana karanta wannan addu'a. Annabi da ya waiwaya sai ya ce: wallazi nafsi biyadihi laqad da'a bismillahi al-a'zam allazi iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ta. Annabi ya ce na rantse da wanda rai ne yake hannunsa. Annabi ya rantse ya ce wannan da kuka ji yayi addu'an nan, yayi addu'a da ismul a'zam wanda in an roki Allah zai bayar, kuma in an nemi tsarin Allah zai tsare, kuma in an nemi amsawan Allah, Allah zai amsa. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka mu riƙe shi, addu'a ne mai sauƙi, mu rubuta mu ajiye, muna roƙon Allah musamman a halin da ake ciki, Allah ya ba mu ɗauki, ya ba mu mafita, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihil khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.